Auren Kwangila, Episode 1, Episode na 1. Kyakkyawan gidan ginin zamani na nan a tsakiyar hamshakiyar unguwar Asokoro cikin babban birnin tarayya Abuja. Ba shi da girman da ya wuce kima, amma fasahar da aka zuba wajen gina shi a kwatance ce. Sannan hawa ɗaya ne, babu hawan bene. Ainihin ginin gidan a tsakiyar gidan aka yi shi, inda furanni suka zagaye shi suka yi masa rumfa har samansa. Rufin da aka yi wa gidan ruwan ƙasa, ire-iren rumfunan gidajen ƙasashen ƙetare ne. Kamar yadda rufin gidan yake ƙasa-ƙasa, haka fentin gidan ma yake ruwan madara da ruwan ƙasa. Daga can gefen dama na gidan an gina guest rooms, wato ɗakunan saukar baƙi, waɗanda mai gidan ya yi su ne musamman don saukar 'yan uwansa idan sun zo daga Kano. Gidan ya ƙawatu da furanni kala-kala, dogaye da gajeru, masu sanyi da ƙamshi da kyawun gini, haɗi da ƙayatarwa a haraba gidan da kewayensa. A ƙasa kuwa grass carpet ne sun kwanta sun yi lum, masu taushi da sanyi, haɗi da sanya nishaɗi a zuciyar mamallaka gidan. Da ka shigo gate ɗin gidan, ɗakin mai gadi za ka tadda a ɓaryar dama, dab da gate ɗin. In ka ƙara yo gaba kaɗan, rumfar adana motoci ce, ga sunan a jere sai numfashi da sheƙi suke yi, mulmulallu kuma ƙosassu, rufe cikin tamfal, adana reras cikin rumfar ba tare da kowace ta gogi 'yar uwarta ba. Samfur ɗin kowace daban da na 'yar uwarta. Motoci ne da waɗanda suka ci suka tada kai ke yayi a wancan zamanin. Wannan ƙayataccen gida da na ɓata lokaci wajen wasafin muku mallaki ne na Professor Dr. Hamza, wanda ke riƙe da mukamin Permanent Secretary na ofishin shugaban ƙasa mai ci a wancan lokacin. Matar gidan, Hajiya Maryam Hamza, tana zaune ne cikin ɗaya daga cikin luntsuma-luntsuman kujerun da suka ƙawata falon. Saboda girmansa, kujeru saiti uku ya ci ba tare da kowane saitin ya san da zaman ɗan uwansa ba. Wato a kowace kusurwa ta falon akwai saitin kujeru kala daban da 'yan uwansu. Haka kilishin da ke shimfiɗe a ƙasan su, wato kafet, kala ɗaya yake da saitin kowane saitin kujera. Sai aka yi labule mai ratsi da kalar dukkan kujerun falon. Idan ka dubi Hajiya Maryam, sai ka ji kamar ka sace ta ka gudu saboda kyau da iya ado. Kai ba za ka ce ita ta haifi yara maza guda huɗu da ke zagaye da ita tana koya musu aikin makaranta na yi a gida ba, wato homework. Kallo ɗaya za ka yi wa yaran ya ishe ka kimanta irin hutun rayuwar da suke ciki su da iyayensu, domin dukkaninsu girmansu ya haura shekarunsu. Babban, wanda ke amsa sunan Abdulaziz, shekarunsa 13, yana amsa sunan Yaya Aziz daga bakin ƙannensa. Sai mai bi masa Ismail, da ƙannensa biyu ke kira Ishma, shekarunsa 9. Daga Ismail sai Usman, shi kuma shekarunsa 7 a duniya, tsiransu babu yawa. Hajiya Maryam ta jima ba ta ƙara haihuwa ba bayan haihuwar Usman, sannan ta haifi autanta Halim, wanda har yanzu bai kai ga makaranta ba, ɗan shekaru 3. Lokaci zuwa lokaci Hajiya Maryam kan ɗaga kai ta dubi agogon bango, sai kuma ta sauke ta ci gaba da nuna wa Aziz aikin makarantarsa, wato homework. Da gani za ka fahimci dakon wani abu take, wato jira. Tana tsammanin shigowar mai gidanta ne daga yanzu zuwa kowane lokaci. Ya ci a ce ya shigo gida tun ɗazun, shi da baya kaiwa magariba ofis in ba da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Idan hakan ta faru ma zai yi waya ya gaya mata, amma yau shiru. Usman ya sosa mata inda ke mata ƙaiƙayi da cewa, "Wai mama, ina daɗi ya je ne har yanzu bai dawo ba? Yanzu fa gashi 8 har ta wuce." Hajiya Maryam ta yi ajiyar zuciya, "Kada ka damu, bari in lalubo shi a waya, watakila aiki ne ya tsare shi." Ta shiga latsa wayar hannunta, wadda a lokacin mobile ake kiranta, riƙe ta sai masu kambun susa.
Ta kai a kunnenta, amma har ta yi burarinta ta gama daɗi bai ɗauka ba. Ta kira ya kai sau 10 ba amsa. Cikin danna tashin hankalinta ta dubi 'ya'yan nata waɗanda suka tsura mata ido kamar a ƙwayar idonta suke son gano mahaifin nasu. Sai ta rasa me za ta ce musu, duk suka yi shiru. Daidai sanda aka murɗa ƙofar falon aka shigo, duk suka mai da hankalinsu ga ƙofar don a zatansu daɗi ɗin ne. Maimakon shi ɗin, mai aikinsu ce Jamila. Ta shigo cikin ladabi ta tsuguna a gaban uwar gijiyarta. "Mama, abincin dare ya kammala, na shirya komai a dining." Mama ta nisa, "To san da aiki Jamila, muna jiran shigowar daɗi ne kafin mu ci abincin." Jamila ta ci gaba da rukusan bata tashi ba, kanta a sunkuye. Mama ta lura akwai magana a bakin Jamila, don haka cikin kulawa ta ce, "Ya aka yi ne kuma Jamila?" Jamila ta muskuta cikin matsanancin ladabi kanta a ƙasa. "Na zo in yi muku sallama ne, gobe zan koma gida ƙauye." Gaban Hajiya Maryam ya faɗi don tana jin daɗin zama da Jamila. Yarinyar na da hankali, tsafta da ladabi. Ta yi masu aiki kala-kala daga garuruwa daban-daban, amma ba ta taɓa yin mai aikin da take jin daɗinta irin Jamila ba. Shekarunsu 3 kenan tare, tun haihuwar Halim aka samo mata ita daga ƙauye. A tsayin shekarun nan bata taɓa yi mata wani abu da bata ji daɗin shi ba. Yi na yi bari na bari da alheri da kyautatawa ke shiga tsakaninsu. Ta daure ta ce, "Lafiya za ki tafi gida? A sani na lokacin zuwanki gida bai yi ba. Cewa nake yi watan ki ɗaya da dawowa?" Jamila cikin matsananciyar kunya take magana, "Ke haƙuri mama," yadda take jin ‘ya'yanta na kiranta, "ni ma ba da son raina zan bar ku ba, domin haƙiƙa ku mutane ne na ƙwarai waɗanda suka san haƙƙin ɗan adam da darajar da Allah ya masa komai ƙasƙancinsa. A wannan zuwan nawa gida na samu miji da muka daidaita, iyayenmu suka yi magana da juna. Na yi wa iyayena alkawarin bayan wata ɗaya zan dawo a ɗaura mana aure. Tun da na dawo nake so na faɗa miki, kunya ta hana ni sai yanzu da lokacin ya zo." Jikin Hajiya Maryam ya yi sanyi, tabbas duk sanda take mata ba za ta hana ta yin aure ba kam akan neman duniya. Murya a sanye ta ce, "To Jamila, na yi miki murna, Allah ya sanya alheri ya kuma haɗa mu da alheri, jira ni ina zuwa." Ta miƙe ta yi ɗakinta, ta ɗauko rafar kuɗi a jakarta, turamen atamfofi Holland guda uku da mayafai da takalma da jaka uku uku ta zo ta zube wa Jamila. "Ga kuɗin aikinki na wata 3 a gaba, wannan kuma gudunmuwa ta ce, Allah ya sanya alheri ya ba da zaman lafiya." Idanun Jamila suka cicciko da ƙwalla, ta sa hannu biyu ta karɓa tana godiya, ta tashi ta koma sashen su na ma'aikatan gidan. Abdulaziz ya ɗago kai daga kan littafinsa, duk maganganun da suke yana jin su, amma bai ɗago ba sai yanzu da Jamila ta bar falon. Ya ce, "Mama garinsu za ta koma?" "E, aure za a yi mata Abdulaziz." Usman ya ce, "Ba za ta dawo ba?" Nama ta ɗaga musu kai, ta ce, "E." Damuwa ta nuna sosai a fuskar yaran don sun shaƙu da Jamila, tana kula da su sosai, tana jan su a jiki. Halim ya ce, "To mama, wa zai dinga goya ni?" Ta yi murmushi, "Ai ka wuce goyo yanzu Halim. Kada ku damu, za mu samu wata. Addu'a za ku yi Allah ya sa mu samu mai irin halayenta." Suka ɗaga hannu duka suka ce amin. Ismail da bai yi magana ba sai yanzu ya yi dogon nazari irin na yara masu tsinkaye, sannan ya ce, "To yanzu mamawa zai dinga yi miki wanke-wanke da sauran ayyukan da take yi?" Ta yi murmushi, "Ni zan yi da kaina Ismail, kuma ba da jimawa ba za mu samu wata." Ba ta kai ga rufe bakinta ba suka ji hon ɗin motar daɗi. Ai a guje in ba ka yi ba ni wuri, Maryam da yaranta ba ga uwar ba ba ga 'ya'yan ba, kowanne so yake ya fara isa ga daɗin. A tare suka isa daidai lokacin da direban sai yi fakin a babbar ƙofar shiga falon wadda ta kasance ta gilashi, wato sliding door. Suka taro shi zuwa cikin falon.
Don ta nan yake shiga, sauran mutanen kuwa sai dai su zagaya su shiga ta ƙofar kicin. Bakinsa kamar zai tsage don fara'a, ya buɗe hannuwansa suka shiga ciki har uwar, da alama cikin farin ciki yake mara misaltuwa. Da alama akwai soyayya da shakuwa mai yawa a tsakanin wannan family. Haka suka shiga falon yana ɗauke da Halim. Sai jero masa tambayoyi Ismail da Usman suke yi na ina ya je yau bai dawo da wuri ba. Shi dama babban, wato Abdulaziz, magana bata dame shi ba. Uban ya kama hannunsa suka zauna tare cikin kujera. "Come on, babban yaya, wa ya taɓa min kai naga kamar kana fushi?" Abdulaziz ya kwantar da kai a ƙirjin babansa cikin damuwa. "Daddy, ka yi dare ne, duk mun damu. Eh, ka san mun damu da kai sosai." Yana shafa lallausar su makan yaron yana murmushi ya ce, "In ka ji shiru alheri kenan, amma ba zan faɗi wannan albishir ɗin da ke bakina ba sai dukkanmu mun ci abinci." Bayan da suka ci abinci suka gama, a nan ne mahaifin ya sanar da iyalansa cewa an yi masa canjin wurin aiki, zai koma birnin Jidda a ƙasar Saudiya. Aiko sai Abdulaziz ya ce, "To, Daddy, ni fa ba zan je ko ina ba, zan zauna a ƙasata in yi karatu domin in taimaki ƙasata." Sai daɗin ya tsura masa ido yana al'ajabi. Wai yaro ɗan shekaru 13 ke wannan maganar? Shi ne da wannan kishin ƙasa? Ya san kuma abin da ya faɗa haka yake har zuciyarsa. Shi ɗin kuma ya kasance wani mutum mai girmama ra'ayin ‘ya'yansa. Ya tattara hankalinsa waje guda wajen baiwa yaron amsa. "Ba za ka iya taimakawa ƙasarmu ba, Abdulaziz, sai ka karantu, ka gogu, ka yi koyi da ƙasashen da suka riga suka gyara nasu ƙasashen suka ci gaba. Sannan komawanmu ƙasar Saudiya falala ce mai yawa, Abdulaziz. Ga ka kullum kusa da ɗakin Allah, ka je ka roƙi duk abin da kake so. Ga makarantu ba irin namu ba, ga abinci mai albarka, ga kwanciyar hankali, abubuwan alherin suna da yawa. Kuma ai ba dawwama za mu yi ba a can, zama ne na ƙayyadadden lokaci. Ka saki ranka kaji, mu je mu gina sabuwar rayuwa." Ya faɗa yana bubbuga kafaɗun yaron. Ga mamakinsa, buɗar bakin Abdulaziz sai cewa yi, "Daddy, ina jin daɗin rayuwata a nan, ina son makarantarmu, ba na so in rabu da ita da abokaina, tun da dama boarding nake yi, sai in dinga zuwan muku hutu in an yi hutu ƙarshen kowane term, wato zangon karatu." Hajiya Maryam da tun ɗazun bata saka musu baki ba sai yanzu ta ce, "Abdulaziz, kafiyarka ta yi yawa, duk abin da Daddy ya gaya maka baka amince ba ko?" "Na amince mama, abin da ya faɗa haka ne, babu ƙasa irin Saudiya, amma ina son ƙasa ta Najeriya, nan nake so in rayu." Yayan duka suka dube shi baki a sake. Daddy ya sanyaya murya. "Za ka iya rayuwa babu mu, Abdulaziz?" "Zan iya, Daddy, na ce maka ai duk hutu ina tare da ku. Kawai dai ina so in rayu in yi karatu a Najeriya ne." Ya gyaɗa kai cikin girmama ra'ayin yaron nasa. "Shikenan Abdulaziz, tun da haka ka zaɓa, mu ma mun amince." Sai a lokacin suka ga murmushin Abdulaziz. To, tun a cikin satin Hajiya Maryam ta soma shirin tafiyar su Jidda, damuwa ta ɗaya rashin mai aiki. Jamila ta tafi tun a washe garin ranar da suka yi magana. Ta so a ce da Jamila za su yi wannan hijira mai albarka, ita ma ta samu sauyin rayuwa. Gashi aure ya raba su yadda ba ta da damar sake zama da ita har abada. Tana zaune a falonta ta kira aminiyarta a nan cikin Abuja, ta gaya mata tana son mai aiki da gaggawa, za ta tafi da ita Saudiya, an yi wa baban Halim canjin wurin aiki. Hajiya Halima ta taya ta murna, ta kuma ce babu lokacin da za a je ƙauye a nemo, amma ga tata nan Habiba, jiya jiya nan aka kawo mata ita. Su tafi, ita za ta nemi wata ta tura direba ya ɗauke ta. Hajiya Maryam ta yi wa ƙawarta ta godiya sosai, suka yi sallama, ta ce ga direban nan tafe yanzu nan. To, Alƙasin direban Hajiya ya je ya ɗauko Habiba, matashiya ce kyakkyawa amma ba yarinya ba ce, za ta yi shekaru 29 haka.
Sosai ta yi wa Hajiya Maryam, don da alamu za ta yi tsafta da kuzari. Tun a ranar ko ta soma burge Hajiya Maryam da aiki kamar janareta. Ta gaya wa Habiban maganar tafiya da za ta yi da ita Saudiya, ko za ta je gida ta faɗa ta kuma yi sallama. Amma sai Habiba ta ce ita ba ta da kowa, ko sunan garinsu ta manta, daga nan har birnin sun su tafi ita ba ta da matsala. Ya kamata a ce Hajiya Maryam ta yi dogon nazari akan hakan, amma da yake a buƙaci take da neman mai aikin, sai bata zurfafa maganar ba, ta yi tunanin wani ɓacin rai ne ya fito da ita daga gida, shi ya sa ta ce hakan. Ta sa aka kai ta aka yi mata fasfo, aka haɗa da nasu, Daɗi ya karɓa. Dr. Hamza bai faye son waɗannan 'yan aiki da mai ɗakinsa ke kwasa ba, takan gaya masa ba yadda za ta yi ne, ayyukan gidan sun fi ƙarfinta, ba za ta iya rayuwa babu su ba, amma ba sa yi mata girkin da zai ci, ita take yin abunta. Hajiya Maryam ta yi murna da samun Habiba sosai, da alama tasu za ta zo ɗaya, don duk halayen Jamila tana da su, har ma ta zarta ta wasu abubuwan.